Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricant ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Allah wallahi. Kai, kakare ga kura, kai. La ilaha illallah. Ga mai sanda maganin ƙananan ƙwarin daji. Sanda na ɗaya mai murƙa, sanda ɗaya mara murƙa, ga ƙaramin sanda mai kau da ƙarar ƙananan ƙwarin daji.
Muna gabatar muku da Ipcon Boxer Super Oil.
Baƙin mai ne na babura mai ƙafa biyu. Muna da lita 1 mai murki, lita 1 mara murki.
Ga kuma rabin lita Ipcon Boxer Super mai kawar da ƙarar inji tare da hayaƙi.
Tabbas Ipcon Boxer Super duniya ne.
Baƙin mai ne mai kyau da nagarta.
Bawan Allah, wanne zai sa maka?
Na gamsu, kowanne ma za a iya samu a ciki.
Ipcon Oil duniya ne.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data a kan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa, da kuma birnin Minna. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, musamman waɗanda suka jarrabtu da aikata istimna'i, wanda ya haifar musu da larurori kala daban-daban, kama daga kankancewar gaba ko rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta. Hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta kamar yadda muka sanar muku. Muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila.
Da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharin kwantai. Ɗauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma. Muddin in ka haɗa da ci da zafin nema. Wayo in yayi yawa yakan zamanto wauta. Bayan wayon ƙarshe za ka dawo ɓuya. Ka kasa haja babu mai sayan ko ɗai ma. Allah ba mu tsari da mu da zafin nema. Ina ji bature can garinmu ya yi turanci. Don't work harder, work smarter, ai shi ya fi. Kar kai kishi hassada garin sai ka ci. Sai ya bare don ka haɗa da zafin nema. Ba a samun dukiya da zafin nema. Ba a zamowa mai kuɗi da zafin nema. Ba a samun ɗaukaka da zafin nema. Ba a neman arziki da zafin nema. Allah ka raba mu da zafin nema. Ya Allah ka tsare mu da zafin nema. Ya Allah ka raba mu da
Hamis, ana ta magana ka ja bakinka ka shiru. Shin ba kai Alhaji ya bar ma wasiya ba ne?
Kai magana mana.
Tabbas na lura kanku ba ɗaya yake ba kamar yadda na faɗa. Amma tun da rashin hankali yake damun ku, bari in tashi in sa yara su muna maganin ku.
To tsaya mana. Me ya kawo maganar duka? Magana ce fa wannan a fili ko?
Mun zo muna magana haƙƙi, mu zai magana duka.
Ha!
Dakata tukunna, Malam Hamis. Da dukkan alama wayannan mutanen da kake gani sun gane ka, kai ne baka gane su ba. Kuma na tabbatar da cewa akwai wata alaka mai ƙarfi tsakanin su da marigayi.
Kaga mutanen nan? Ban san su ba, in fa ban taɓa ganin su ba, kuma ban san daga duniyan da suka fito ba.
La ilaha illallah, kalle gemu abu a haɓaka tumus, amma ka kalle maka ce baka san mu ba. Kai baka tsoron Allah, wallahi baka tsoron Allah, a baka tsoron Allah.
Wai da. Hamis, kai ne fa ka je ka koya mana mota. Alhaji ya saka. A mu a kai mu gurin Hajiya.
Shiga wurin Hajiya yanzu ba shi ba ne abu wanda zai kawo mafita, domin tana cikin wani yanayi tun bayan mutuwar Alhaji. Yanzu haka tana cikin mata yan uwanta suna lallashin ta. Ku dai bari zuwa wani lokaci bayan kwana 2 in Allah ya yarda Lokacin zuciyan kowa ya sanya sai ku dawo. Na tabbatar za ta martaba maganar marigayi insha Allah za ta saurare ku.
To ai Rabi, abin ne akwai mamaki. Na rantse da girman Allah da mamaki a cikin lamarin. Haba da Allah. A ce wai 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 ba a san mu ba.
Muna yan garin nan, mu za garin nan.
Abin ne da mamaki.
Ai da wulaƙanci ai. Ai ba daidai ba ne wannan abu ai.
Kyauta ba kai haƙuri. To na ga alamar akwai sarƙaƙiya a cikin wannan al'amarin naku.
Sosai.
Duk da dai Alhaji ya fi ƙarfin a ce mutane kamar ku suna bin sa bashi.
Alƙawari ya mana na aiki, sannan kuma da kuɗi masu tarin yawa. Shi wancan kamis ɗin yana sane da komai, a gaban shi aka yi.
To kun san dai idan mutum ya mutu, duk wata dukiya da ya mallaka ba tasa bace, ta zama ta magada. Sai dai maganar aiki shine za mu duba mu gani. Bayan kamis yanzu da waye ne a wurin da aka yi muku wannan alƙawarin?
To alhamdulillah, alhamdulillah, domin a gaban Hajiya aka yi komai da wannan yaran nata ƙanana a gaban su aka yi kuma sosai da gaske mana. Ka san shi da ƙaramin yaro karɓaɓɓiya ce ita Hajiya da kanta ta san cewa ba za ta bari a yi mamaci ƙarya ba ko a bashi da kaya a kansa, ba za ta bari ba, za ta sauke wannan nauyin da yake kansa.
To yanzu shawarar da zan baku a nan ita ce ku yi haƙuri ku tafi, bayan kwana 2 ku dawo, don kun san yanzu ana cikin raɗaɗi na wannan mutuwan da aka yi. Amma insha Allah na tabbatar idan kun dawo lokacin Hajiya ta samu sanyi a cikin zuciyarta, na tabbatar za ta saurare ku kuma za ta martaba maganganun da marigayi ya bari. Insha Allah ko da ba a baku aiki ba, na tabbatar yana kamfanoni da yawa za ku samu abin da za ku yi insha Allah.
Shikenan mun ji, za mu tafi kuma za mu dawo ɗin kamar yadda ka ba da shawara.
Insha Allah.
Amma shi wancan kamis ɗin ka gaya mishi Allah ba mutum ba ne, saboda idan Allah ya riƙe shi ranar gobe kiyama da sunan zalunci, to na rantse da girman Allah zai ɗanɗana kuɗin shi.
Idan Allah ya yarda salin alin zaka mutu.
Na ga alama kai idan Allah ya sa, in dai Allah ya sa muka samu kuɗin nan da aka mana alƙawari, kai ma za mu ɗan tsakura maka wani abu saboda ihsani.
Ka ba mu Allah yau ga mu zama gatanmu, ko da a so mu ko da ma ba a san mu.
Kai kai Rabi, kai Rabi, Alhaji bai iya mutuwa ba. Kai to ya ga maka ɗan adam ya iya sarrafa mutuwa ne wanda abin ga.
To Rabi, in ba abin Alhaji ba, in ba abin Alhaji ba, Alhaji ya ƙara ko da awa 48 mana, mu ya zo ya sallame mu mu tafi, in ya so sai ya tafiyarsa. Amma kawai Alhaji ka kama ka mutu, wannan bala'i da me ya kama.
Amma ilu, bari tambaye ka, kana ganin cewa mata Alhaji za ta yi cika alkawarin da Alhaji ya ɗauka, ta ba mu dukiyanmu, ta ba mu kuɗaɗenmu a hannu, ta kuma samu mana da aikin da za mu ci gaba da wannan rayuwa ta jin daɗi da muka saba? Wato ina tunanin wani abu. Yanzu idan arzikinmu bai dawo ba ya sullube daga wannan yanayin, yaya za mu ci gaba da rayuwarmu ta tunga yadda muka ɗora kanmu, da yadda mutane za su kalle mu a tunga, da yadda muka ɗora ahalinmu a kan rayuwa ta jin daɗi da cimaka da sutura iri-iri, ya zami?
Rabi, Rabi, har yanzu na kallon mu ne a matsayin mutane masu arziki, saboda dukkanin alamu ya nuna akan fuskan matar Alhaji cewa mutumiyar kirki ce, 'yar aljanna, ba za ta yi mana dungu ba. Da alama kuɗin mu zai dawo, Rabi, zai dawo.
Kana ganin za ta cika alƙawari?
Za ta cika.
Alsa ya ba wasiya.
Ko da bai bar wasiya ba, ai alƙawari ƙarya ne Rabe. Alƙawari ai ba ƙarya ba ne. Na rantsi da girman Allah ina iya rungumar sa mutu tab akan wannan alƙawarin. Ba Rabi, hauka ake.
Zafin nema ashe bai kawo samu. Zafin nema.
Ikon Allah. Wato ke sai da kika ga mijinki yayi balaguro sannan kika tuna da mu.
A'a baba, duka duka kwana nawa da auren nawa. Kaga ai bai kamata in tambaye shi in ce zan fito ba ko?
A'a, kawai dai ki ce ya hana ki zuwa, ke kuma ga yar daɗi miji kawai.
A'a baba, ni bai hana ni zuwa ba, shi da kanshi ma ya ce in zo.
Ni kuma sai nake ganin bai kamata mu korafi ba. Dududu kwanan ta nawa da barin gidan nan ne.
Eh, dole ki faɗa haka. Tunda a ɓoye ana ƙunsowa ana kawo miki. 'Yan kuɗaɗen nan ba kya rabuwa da su. Dole ki faɗa haka, mu kuma ko oho ko?
A'a baba, ni fa kuɗi ba za su haɗa ni da kai ba.
To, ba na son wasa. Ke? Ikon Allah. Allah ya miki albarka. Wannan ba taki bace, tawa ce. Yawwa, Allah ya miki albarka. Na yi takaici wallahi, da na sani ma da sunan inna na sa miki. Da abin ya faka. A'a. Ikon Allah. Ya aka yi?
Shikenan na ce.
Shikenan, komai ya ƙare wallahi.
Wai kina ina ne kam? Ah. Kina ina?
Ga nan.
Yawwa.
Ga nan ka ganni nan. Nan na ɗan zaga baya nake ɗan abin nan.
Kasuwa za ni sayo kayan abin miya. Shine nake so in tambaye ki, me kike so ki ci? Nama, kifi ko kayan ciki?
Malam kenan. Malam, duk abin da ya samu ai sai a kawo.
A yanzu babu duk abin da ya samu, Allah ya hore. Duk abin da kike so za a siya.
Kai, mai gida kenan. Na dai lura yaron nan kai ma ya dora ka a hanya fa.
To Allah ya hore, sai kuma sai mu kasa cin abin da muka samu. To tun da kin ki zaɓa, za a so duka. In an samu naman kai ma za a ƙaro.
Duka dai?
Insha Allah.
To hakan yayi ai.
Ah, in an samu ba dole kuma abin nan ba.
Ya kamata.
Ya kike irin wannan?
Allah ya bada sa'a, a da lafiya.
Amu amu. Amu amu.
Kai. Wayyo daɗi. A'a, ikon Allah, in kana da shi ka ci.
To wai yanzu sauran naman nan ya ma kace za a yi da shi?
Allah ya gode ba. Abin da ya kamata shine kin dai so iyaka wanda zai ishe mu yau da gobe ko? Alhamdulillah. To ragowar gabaki ɗaya ki raba makota hagu da dama. Domin me? Mu fita hakkinsu. Abin da Allah ya ce kenan. Babu yanda za a yi ka zo kana suya ƙanshi ya buɗe unguwa, ka zo ka kulle ka ci kai ɗaya, wallahi ranar gobe kiyama Allah zai kama mutum. Kin ga ku gwara mu guji haka.
To, in Allah da haka za a yi.
Yawwa. Allah saka.
Gaba ɗaya zan soye shi in kukula jama'a.
Allah saka da alheri.
Amin amin.
Allah saka da alheri.
Bari ma in je in ci gaba da aiki na. Bari in je in ci gaba da aiki na.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Abara dai.
Ya haka? Lafiya kuwa?
Lafiya lau.
Ke ta doka ƙofa haka lafiya?
Lafiya lau, alheri ne kamu.
To.
Bakin hajiya ne mu. Gurin hajiya muka zo.
Bakin hajiya?
Eh.
Hajiya fa bata ce mun za ta yi wasu baki nan kusa ba.
Eh, ko da ba san da zuwan mu ba, a gaya mata. Mutanen Alhaji ne suka zo daga can Tunga, kana gaya mata ta gane mu ne.
Eh, in aka ce mata da Ilu da Rabe, to za ta gane mu bakin Alhajin nan dai su ne suka dawo. Dan na san watakila wancan munafikin nan bai gaya mata ba.
Ba lalle ba kawo.
To ina zuwa.
Okay.
Ah, ina zuwa.
Rufiya za kai? Cap. Ilu. Kaga mutumin nan da hularsa ba da haƙwaransa iri ɗaya.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin ƴan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ga kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba ba ku da da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya a Umar Bojo Data. Za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Muna gabatar muku da Ipcon Tricer Lubricant, bakin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu. Ipcon Oil ya samu nagartacce abun dogaro.
Ipcon Oil.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Cibiyar da ta shahara a nahiyar Afirka da ma faɗin duniya, musamman wuraren da ake amfani da yaren Hausa. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya sa albarka a wannan cibiya tamu, yadda mafi yawan al'umma mun ba su magani suke samun sauƙi da izinin Allah. Cibiyar Alhikima ta dogara ga Allah, domin Allah shi yake jarabtar bawa da ciwo, Allah kuma shi yake bawa bawa sauƙi. Mu dai iya bakin ƙoƙarinmu shine mu yi ƙoƙarin samo ingantattun magunguna wannan likitanci na zamani ya yadda da shi, da likitanci na gargajiya ya yadda da shi, da ma addinin Musulunci ya yadda da shi, sai mu ba wa al'umma akan cututtukansu da larurorinsu a matsayin magani. Tsarin cibiyar Alhikima shine idan muka baka magani, idan ka samu lafiya ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki domin daga shi ne. Idan kuma ka samu akasin haka, za ka dawo bayan sati 2 domin shigar da ƙorafi na maganin da ka sha ya ma aiki ko bai yi maka ba. Domin shi magani jarrabawa ake, sai ka yi sai a gadace. Abin da mu dai muka sani, muna iya ƙoƙarinmu wajen tabbatar da ba wa mutum maganin ciwonsa. Ni Abdullahi Alhikima, ni da kaina ina babban birnin Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite. Za ka same ni ni da kaina da izinin Allah. Idan kuma ba za ka iya zuwa ba, ka ɗauki wannan lambobin waya, ka tuntuɓe mu a duk inda kake a nahiyar Afirka. Za mu iya aika maka maganinmu da izinin Allah. Muna tawassali da sunayen Allah mafiya kyawu. Allah ka ƙara sa albarka cikin magungunanmu. Allah ba don iyawarmu ba, ba don halinmu ba, don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, duk wanda muka ɗau maganinmu muka bashi, Allah ya sa mu zama sanadi, Allah kuma ka bashi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Matar Alhaji. Ikon Allah, matar Alhaji.
Haba Umma, matar Alhaji kuma.
To dama ba matar Alhajin ba ne? Gaskiya ya kamata ki sa zuwa don dasa min AC a cikin gidan nan saboda zafin nan da ake yi.
Idan ba mu sami wannan hajiyar ta karɓi mu ba.
Yawwa, yaya.
Eh, da alamun ta gane ku. Hajiya tana ciki tana falo. Ta ce ku shigo.
Allahu akbar. Duk alamun ya nuna cewa mai imani ce, mai tausayi ce.
Mai tausayi ce.
Mai tausayi ce.
Muna godiya. Ai kai ma kana ji za ka yi albarka. Kuma kai karan kanka akwai abu da ya maka kyauta ta musamman insha Allah.
To madalla.
Eh, insha Allah.
To madalla.
Eh, yawa.
Ya yi kyau. Madalla.
Salamu alaikum. Ranke daɗe. Sannan ki ranke daɗe.
Ya haƙurinmu.
Alhamdulillah.
Allah jaddada rahama a gare shi.
Amin. Ina sauraron ku, an ce kuna nema na.
To dama tun ranar da Alhaji ya rasu muka zo domin mu gaishe da ke, mu miki ta'aziyya kuma mu tattauna wasu maganganu masu muhimmanci. Amma saboda baƙin hali irin na mutane, saboda mugun hali, sai aka hana ma mu ganki.
To ai ta'aziyya baya tsufa. Yanzu ba gashi kun yi ba? Shine dalilin son ganin nawa koko akwai wani abu?
Eh, amma to bayan gaisuwar Allah ji ƙasa Allah gafarta masa. Shi ne muke so da mu yi tuni akwai ai alƙawari da muka yi da shi na abubuwa da zai bayar, to sani ko an bayar a jiya gidan.
Yawwa, saboda an mana alƙawari kuma alƙawari ne na aiki, sannan kuma da kuɗin da ya ɗan dunkulin nan da ya mana alƙawari.
Kuna da cikakken lissafin rayuwa kuwa? Kuna matsayin maza, mutum ya rasu ya bar ƙananan yara, ba tunaninku ta ya za a yi yaransa su rayu ba. Kuna tunanin a ɗauki kuɗin magada a baku.
Hajiya, ai shi mamaci abin da aka fi akan mamaci, kin san mutumin da yake kwance a kabari ƙoƙari ake a sauke duk wani nauyi da yake a kansa, batun addu'a ai ta yi ana yi, amma an ba wancan alƙawari ba abin nan fa sirrin caɓe a can, ya sirrin caɓe.
Da ni kuka yi alƙawari?
Eh, da yake mun ga kina nan kina zaune a gurin, a gaban ki aka yi komai da komai. Kuma to
Kina ji? A ƙyale maganar iyali da dukiyarsu a bar musu. Maganar aiki da aka yi alƙawari tunda a gaban ki aka yi ra'ayi kina nan, to shi wannan magana aikin a bamu, mun san aikin zai zama cewa mai tsoka ne. A dalilin aikin dukiyar za ta haɓaka ta zaɓalɓala insha Allah, da yardar Allah za su ninka ma abin da ake tunanin cewa Alhaji zai bamu. Yan bakin ciki sai dai su mutu, mutum sai dai ya mutu da bakin cikinsa, amma na tabbatar insha Allah za ki tsaya tsayin daka a nan gurin a bamu wannan magana aiki, tunda yanzu ke ce kat babu Alhaji sai ke. Allah dubu bayan ku, Alhaji kan Alhaji, Allah dubu bayan ku.
Bayan Allah, ba da ni kuka yi magana ba, wanda kuka yi magana da shi baya nan, kuma sannan na ji dokan alkawarin. In kun dawo kun same shi, kuma ba ku dawo kun same shi ba. Idan kuna da cikakken hankali, bai kamata a ce kun saurari wani da wannan maganan ba. Na bari kun gani ne saboda in muku iyaka, kada na sake jin ku kun zo ƙofar gidan nan, ko kuma na ji wai kun ambaci sunan Alhaji. Idan ku ba haka ba, sai na sa an ji an ajiye min ku a inda ba za ku sake ganin hasken rana ba.
Wato da alamu ba ku da cikakken hankali. Ba mu san ku ba, ba mu san daga lungun da kuka fito ba. Da alamu fa waɗannan ko karatun boko ba su yi ba. Shin wai a haka ne za mu ɗauke ku mu ɗora ku akan dukiyar marayu? Ku kuna ganin cewa rayuwa a wajen ku mafarki ce?
Rabu da su, za ku tashi ku fita ne ko kuma sai na sa Hamisu ya kira min mai gadi ya fita da ku.
Ban yi mamaki
Ba mamaki, a harkar ka ba mamaki. Duk abin da kai mamaki ba ne.
Amma dai kuma mutane suka ɗauki alkawari
a dinga cikawa. Kabari da yake ji da gani, annabi ne ya faɗa. Bashi, bashi, a dinga kula.
Alhajin ne ma ni na rasa.
Muddin baka ba da shawara an biya mamaci bashi ba, ka san kai ma ka san me za ka yi.
Wallahi.
Amma dai bashi akwai da shi sosai.
Allah ya isa. Wallahi duk irinsu ɗaya. Duk ashe duk ba mutunci ne da su.
Wallahi ni da gani nake wata mutum ne arziki ce. Ba sani ba, da wajen mutane shi ba sani ba. Sai zungururin da baki tana zaune. Kai ka ce mutum ne arziki ce. Shi duk wasu kokoyo ne.
Ba ni mamaki yadda ta tabbare kawai gaba ɗaya kawai.
Da Allah shiga mutum Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka dai.
Ala.
Barka dai.
Lafiya.
Alhamdulillah.
Na lafiya?
Lafiya kalau.
Sannu ku dai.
Dama a nan haka kake?
Eh, ga can gidana.
To alhamdulillah.
Masha Allah, sannu ku dai.
Alhamdulillah.
Da fatan kun samu ganin hajiyan, Allah ya sa kuma an dace.
Ina fa dacewa. Ai dukkan su gaba ɗaya ashe ba mutunci ne da su. Dukkan su iri ɗaya ne.
Ai Sai mun haɗa su da hukuma. Ta haka ne kaɗai haƙƙinmu zai fito, amma in ba haka ba wannan ya sun sha mu busulla.
Amma kwanaki kun ce min kamar Alhaji alƙawari ya muku ba bashi kuke bin sa ba.
Ba bashi ba ne. Ba bashi ba ne.
To kun ga magana ta gaskiya a nan wurin. Ba ku da hurumin kai ƙaransa domin babu wani alƙali da zai saurare ku.
Saboda me?
Abu na farko, ba bashi kuke bin sa ba. Sannan abu na biyu, duk mamacin da ya mutu dukiyarsa tana komawa ne ƙarƙashin magada. Kun ga idan duk aka cire wannan abubuwan, ba ku da wata bayyanannen hujjan da ta rage wanda za ku nuna ma alƙali shaidan cewar Alhaji ya ba ku wani abu.
A'a, kawai gaya mana kawai cewa mun mutu. Mu ma mun mutu. Kawai binne mu ne dai ba a yi ba. Wallahi.
Ku dakata, abin da nake so da ku a nan wurin, ba ku da rabo ne a nan wurin. Kawai fatan da nake muku, Allah Ubangiji ya ba ku rabo ta wani ɓangaren. Ni sunana Malam Adamu, ko da nan gaba idan kuna neman wani taimako, ga gidana can kwaɗe ne wannan insha Allah.
Amma
Mun gode.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan. Yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na
dukkan alamu sun gama tabbata, sun gama nuna cewa rayuwarmu ta koma irin ta da sak. Babu wani bambanci. Mun koma baya ilu.
Rabe, har yanzu da saura, da sauranmu. Tunda Allah ya sa muna da mota da 'yan canjinmu na cin abinci. To ina jin abin da ya kamata ne mu sayar da motan. Sai mu ja jari mu yi wani kasuwancin da za mu samu kuɗi tunda motar ai mai tsada ce.
To, kaga ko zaman hotel bai kama mu ba yanzu. Domin nan kullum sai mun bayar. Gara mu fita mu je mu nemi gida ko ƙarami ne mu kama, inda mun dunkule mun bayar sai shekara za mu ƙara biya. In yi so ɗan canji ya rage hannun mun samu da za mu san kuma me kamata mu yi da shi.
Ka zo da zance kai ma mai kyau. Mu je mu samu mu kama gida ko da mai ciki da falo ne ko kuma ko ba falon ma. Mu dai samu dai wanda za mu ɗan yi maneji dai mu sa haƙarƙarinmu. Gaskiya.
To amma dai ba yanzu za mu fita ba. Dan yanzu nan gaba duk gaɓoɓi na ciwo suke. Ba wata gaɓa a jikina da ba ta ciwo. Amma haka na gaji bari sai gobe kuma sai mu yau kuma mu fawwala wa Allah mu eh
Rabe, Rabe, talauci da yake nema ya maka ƙamshin mutuwa.
Allah.
In kuma ka tsage ka yarda ka miƙe ƙafa ya turmushe ka shikenan sunan wani shi baban kanwa. Zagewa za mu yi mu je mu fita mu nema ba mu ga ta zama ba.
Ai na miƙe ma. Na miƙe, tashi mu tafi.
To.
Ɗauki wayarka.
Wayo in yayi yawa yakan zaman wauta.
Go. Mu je.
Bayan wayon ƙarshe za ya kawo ɓuya.
Ka kullum ƙofan.
Ka kasa haja babu mai sayan ko ɗai ma. Allah ba mu tsari da mu da zafin nema. Na ji bature can garinmu ya yi turanci. Don't work hard, work smart, ai shi ya fi. Kar kai kishi hassada garin sai ka ci.
Idan ma kamar ya yage ba wata ne?
Sai ya bare in ka haɗa da zafin
Okay.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
nema.
Da Allah tambaya muke ne.
To Allah sa na sani.
An ce a nan wajejen akwai shagon masu ba da hayan gidaje.
Eh, na sani. Kaga wancan rufan? Idan ka je kaurin, insha Allah akwai agent masu harkan gidaje a wurin.
Eh.
Za ku same su a wurin insha Allah.
Mun gode.
Na gode.
Ka raba mu da zafin nema. Ya Allah ka tsare mu da
An dace?
Sabon leader kawai.
An dace?
zafin nema.
Eh. To.
Ya Allah ka raba mu da zafin nema. Bai kawo samu kuje ni zafin nema.
Yo ko kai fa? Amma da ka je kana kai mu wasu irin gidaje wanda ba su kai ƙarfin arzikin mu ba. Amma yanzu wannan ɗaki ɗaya da rumfan nan ai ya shi mai ko irin kasuwanci ko Alhaji Ilu. Duk wanda ka kawo nan gun ba zai raina ka ba.
Nawa za mu bayar a wani gidan? Nawa ne farashin gidan?
Yayi muku? Ha, yayi mana.
Kuɗin gida ₦500,000 ne.
Wai?
500? Hauka ake yi? Tsintan kuɗin muke a ƙasa da za ka ce mana wannan gidan 500,000. Da Allah gaya mana farashin da zai yi.
Kaga ko dai baka san kuɗin gidan nan ba ne. In baka san kuɗin gidan nan ba sai mu tattara gaba ɗaya mu je gurin mai gidansa gaba ɗaya magana.
Ku dakata ku ji.
Wannan mai gidan shi a yanda yake bada gidansa, ko a yi ko a bari, ₦500,000 ne. Abin da yasa yake yin haka, shi zai sa muku kayan kwanciya da komai a cikin gidan nan, kawai sutura ku ce za ku zo da ita ku shiga ku kwanta. Shi yasa gidan nan ya zama 500,000. Komai akwai a ciki, kun gani da idon ku. Sai kuɗin wannan percentage shine 10% da za ku bayar.
Kai, dakata. Bayan kuɗin gida kuma har da wasu kuɗi za mu ƙara bayarwa, su kuma na me za mu bayar kuɗin nawa to?
To mu kaya za mu ci? Kuɗin takalmi ne da za ku ba mu, ko kuma na ce za ku bai mai gida na, tunda na san in kun bashi ni ko kanshi ma ba zan ji ba.
Takalmi, bana takalmin kafa ka kuma?
Kai, tsaya dakata. Nawa ne kuɗin takalmin? Nawa ne?
₦50,000 ne.
50,000? Ka ji mahaukaci. Kai, tsammani ba za a yi haka ba. Duba dai a ga me ya kamata a yi dai.
Yanzu Ilo, banda lalacewar zamani, mun haɗu da azzalumai 'yan iska macuta maciya amana kamar mu. Mu ne za mu zo muna neman rage akan ₦50,000? Wace lalacewar rayuwa ta haka? Mu za mu dinga neman rage akan ₦50,000 kamar mu?
Yanzu abin da za a yi guda ɗaya ne. Sai dai mu tashi yanzu mu je gurinsa. Tunda na fuskanci da ni da ku duk masu neman abin da za a rufa kai asiri ne.
A'a, mu ba masu neman rufe asiri ne. Da kuɗin mu mu da ka gama.
Da arzikin mu, mu ba sa'annin ka ba ne, ka kalli kayan jikin mu, kalli naka. Ya zaka haɗin gami da karkashi a ɗaya muke da kai.
Tunda kun shirya mu je can ɗin, sai ai magana garanto a ba ku takarda ku saka hannu.
Me kuma garabto?
Eh mana. Abin da za ku bayar, sannan sai takarda da za a ba ku ku cike ku sa hannu da komai.
Gaskiya mu je gidan mai gidan naka, wannan abin da kake faɗa ni dubban wasu yarurruka yake, dubban gane abin da yake nufi gaskiya. Mu je gurin mai gidan naka. Sai haɗa baki kai kan haɗa zance ka kawai.
Gidan kara kuka saba kama ina jin.
Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawan ku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Ana amfani da shi tsawon sati 3 a rabu da wannan matsalar. Wannan itatuwa ne akalla sun kai kala 20 a ciki. Duk mun haɗa su ne saboda magance wannan matsala na al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da sauransu. Za ka yi amfani ne da shi tsawon sati 2 zuwa 3. In gabanka ya ƙanƙance ya takure, idan kana shafa wannan maganin gabanka zai sake. Yawa zai daina ƙanƙancewa. Ko da yana ƙanƙancewa zai sake, jijiyoyinka za su sake. Akwai sirrika a ciki irin su man zaitun, man kanamfari, man na'ana da sauran mayuka a ciki bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaki ake da shi. Za ka yi amfani da shi saboda ko da a ce kana aikata wannan istimna'in a lokacin iska ya shiga jikinka. Domin idan iska ya shiga jikinka ne za ka ga ka je kana ta fama da magungunan sanyi iri da iri domin ka samu lafiya akan matsalolinka, ka ga ka kasa samun lafiya. To za ka riƙa yin wannan turaren. In akwai iska a jikinka zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren domin ka yi amfani da waɗannan magungunan su yi maka aiki.
Saboda akwai waɗanda zaka ga sun je suna ta amfani da magunguna iri daban-daban na sanyi, su ce sun yi sun yi baya yi. To in dai ka aikata wannan istimna'i, iska yana iya shiga jikin mutum a wannan lokacin. Shi yasa muke haɗawa da wannan. To bi iznillah aka yi amfani da shi tsawon sati 2 za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya. Akwai masu fama da ulcer. To ulcer ko ya kai shekara nawa ne a jikinka, insha Allah za ka rabu da shi muka baka wannan maganin. Akwai itatuwa daban-daban shi ma a ciki. Insha Allah za a rabu da matsalar cutar ulcer. Akwai masu fama da matsalar sanyi na mara, iyayenmu mata suna fama da irin rikicewar al'ada ko irin jin zafi lokacin saduwa da abubuwa dai matsaloli na mata. Insha Allah idan suka yi amfani da wannan duk za su fitsarar da shi su samu lafiya sosai bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da reshe a ƙasar Nijar a cikin garin Maraɗi, sa'annan muna da reshe a ƙasar Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan, sa'annan muna da reshe a ƙasar Saudiya a cikin garin Makka, sa'annan muna da reshe a ƙasar Benin cikin garin Malanville, sa'annan a cikin Najeriya muna da ofis a cikin garin Kano, Lagos, Abuja, Sokoto, Maiduguri da kuma Bauchi da kuma garin Kaduna. Duk garin da kake in dai bamu da ofis a nan za mu tura maka saƙon maganinmu ya isa gare ka cikin aminci bi iznillah.
Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
A mun gode.
Assalamu alaikum. To ni zan koma gida insha Allah. Idan Allah da sai wani lokaci kuma insha Allah. To assalamu alaikum.
To.
To sai wani lokaci insha Allah.
Allah ya taimaka.
Insha Allah.
Abin da aka zo nema Allah ya bayar.
Da Allah, a ina za mu samu masu irin sai da mota ɗin nan da siya? Muna son sai da wannan motar ne. Muna da wasu hidimomi, amma wasu ya daraja ko za su ba mu kuɗi nan da nan.
Eh, irin manya-manyan dilolin nan.
Siya za ku yi ko siyarwa za ku yi?
Ka kuma ina ruwanka yarin dillali da kai, ina ka sani da ka me sunan ka ma kace?
Sams. Sams.
Kai din na gaban kuliya ne ko?
Kai Sams, ga ka Sams, ai irin suna masu zuwa coci ne ko kana kallon gabar?
Ha, musulmi ne ni, bahaushe ma sosai. Kawai ka san mu mutanen ƙauye in an tashi kwaso suna ba a duba, komai ma yaɓa ma za a yi. Kawai iyayena suka ɗebo wani suna wai Sammani kawai suka lafta mu. Ni kuma kawai daga sunan ina yayi nauyi da yawa. Kawai sai na mai rage man nauyi sai na sa Sams saboda kaga ina shiga jama'a.
Ka yi basira.
To yanzu Sammani, yanzu ka san inda za ka yi mu ɗin mu sai da wannan mota ko ba sani ba?
Yanzu za mu je wajen. Yanzu nan za mu je gurin.
A amma dila muke so, babban dila.
A kar ku da mu, da ni ma za a je. Saboda ka san shi abinci bin sa ake a kamo shi. Ba shi zai zo ya same ka ba saboda motsi ya fi laɓewa.
A kamar yaya, me ya kama kana abinci kuma ciki? Kana sarar da wani abu a ciki ne?
Ai gwara a je a yi da ni.
To.
Rabe, ni fa yunwa nake ji. Ina za mu je mu samu tuwo kai? Ina ne gurin tuwo?
A kan hanyar mu ta tafiya akwai wajen abinci mai kyau irin kicin ɗin nan ma na gayu.
Kai ba kacan ba, mu inda za a ƙoshi ba kuma za mu gama ci abinci a ce 10,000 ba, mu ba mu saba wannan rayuwa ba, ka ji ko? Ba ƙarya ba, ƙarya a rayuwar mu inda za mu ci abinci dai ko ya ci ko mu ci ƙoshi ba mai tsada ba.
Duk wannan akan hanyar mu ta tafiya akwai shi. Ko me kake so?
To je.
Mu je.
Tashar dan gidajiya kaga tangal tangal ko ina.
So kin sa bi kenan ko? Kin san muna jin daɗin abincin ki. Shi yasa nake zuwa nan koyaushe in siya al'umma kowa ya ci.
Ke, Allah ji mana. Idan za ki sayarwa da mutane abinci, ki sayarwa da mutane abinci. Kun tsaya sai zance kuke da ke da shi. In abincin zai siya sai abinci ya ba mutane guri su ma su saya abinci ko?
Rabu da shi mana. Ku ba dama ku gyara da dan haske, to wannan hasken nata na kanti ne ba wani abu ba. Idan zance kake so ka yi, ka je ka bari almuru ka je gidansu mana. A'a, ai zawarci ba hauka ba ne, kuma ba haramun ba ne. Ba ka je ka same ta ba, amma ka zo ka cike da surutu, sai ka same ta da surutu. Haba Allah.
Haba bayin Allah, ya riga ku zuwa na fa kuma lissafin shi yana da yawa.
To.
Kai, Alhaji Garba ne fa, dole ta saurare shi. Kuka sani ko wannan bayan Allah zai sayo abinci?
Ina roma da kiran da ake mishi alaji. Idan zai siya abinci ya sai abinci, in ba siya zai ba ya kauce ba mutane guri mana. Ha?
Kai in mana lalacewa zamani wannan ya isa mai layin abinci da shi. Kam garinmu alhaza ake kiran mu, ba mai iya faɗa sunan mu daga dangi har mutanen gari.
Ikon Allah. Wai yaushe garin nan ya ɓaci da matasa marasa kunya haka? Shin kun san ni waye kuwa?
To waye kai? A kai din waye kai?
To ina roma da waye shi? Na tabbata dai ko ma wane ne kai.
Sati 2 da suka wuce baya, na rantsa da girman Allah mun fika kuɗi.
Nesa Nesa ba kusa ba.
Ko ka fara ba zan yi ba.
Nesa ba kusa ba.
A
Alhaji, ka yi haƙuri.
Ba da.
Kada Allah ya sa ya haƙura. Mu za ka barazana iska, kai Allah ya sa ka haƙura.
To ya isa.
Mu za ka barazana?
Ya isa na ce, ya isa. Kar ku kuskura ku ɓata min rai. Ina muku ganin matasa ne waɗanda rayuwar duniya take ɗawainiya da ƙwaƙwalwarsu.
A to ka dake mu.
Ina wallahi ba don haka ba, ba zan ɓata lokaci na akan ku ba.
Ka dake mu.
Amma in kuka harzuƙa ni, billahi lazi, matakin da zan ɗauka a kanku sai kun ji duk duniya ba garin da kuka fi tsana irin wannan. Ni yanzu ban ma san me yasa na taho nan da kaina ba. As usual, ki bawa kowa abinci na 1,000. That's mutane 25 kenan ko?
Ka ya rabe. Da Allah ka ji. Duk wannan kafafin da yake da wani fankama da yake yi, ashe gaba ɗaya duk abincin 25,000 zai saya.
Ga
To bari ka ji, ka tambaya ka ji, a ƙauyen mu ƙauyen Tunga mun taɓa saye naman garin mu kaf. Za gaya mu zance. A dake dai ba za mu daku ba, a zage ba za mu zagu ba.
Sai dai kallo sai a rara.
Kai, zan gaya muku gaskiya, ko ku ɗauka ko kar ku ɗauka. Nan birni kuka shigo, ba ƙauye ba ne. Zan gaya muku gaskiya. Idan kuna gadara a garin ku, ku masu kuɗi ne, to kar ku manta nan bai zama yiwuwar hakan ba. Sannan kuɗin da yake ɗiba ya kashe ya siya wa yaransa motoci, ba ku da wannan kuɗin wallahi.
Allah sarki, yaro man kaza, banda kaddara ma me zai kama nan gurin?
To me za a baku? Kar ku kora min kwastoma.
Ke da kake da mutar su ko?
Ke, ke, kar ki zage mu ke ma, na ga bakin ki na rawa, kina nema ki gaya mana bakar magana.
Ko mu karɓa cikin nashi ne.
A ba ya isa.
Allah ko 25 fa.
To yaya dai? Ina fata dai ba rikicin kuɗin agency ba ne tsakanin kai da iyayen gidanka. Don kai da zarar an ganka magana ce ta kuɗi.
Ranka ya daɗe, ba wannan ba ne. Wayannan baƙin da kawo maka mota ce za su siyar. Kuma na tabbata insha Allah za su yi ma kwashe-kwashe yanda za ka ci riba.
A'a, a'a, babu maganan kwashe-kwashe sammani. Za dai a yi ciniki, cinikin gaskiya da gaskiya.
To ina mota take?
Tana son wannan.
Mai gida, matan nasa sun zaɓi motocin sun wuce. Yanzu haka ya zo kai ke jira.
Wace mota da wace mota suka zaɓa?
Mai gida, waccar da waccar sai waccar ne.
Amma kamar Alhaji ya ce amaryarsa kawai zai saya wa mota.
A'a, yanzu ya ce duka zai sauya musu su ma saboda gudun fitina.
To amma ka san fa yanzu motocin nan yadda suke wuta. Duk da shi kuɗi ba matsala ba ne a gare shi. To amma waɗannan motoci guda uku da matansa suka zaɓa, idan aka gaya masa kuɗinsu na san zai koka.
Mai gida kenan. Sai ka ce baka san halin mutumin naka ba. Na faɗa mai kuɗin ko ragi bai nema ba. Ya ce in turo ka ka je ya taimake.
Bayan Allah, da Allah ku ɗan jira ni, ya riga ya faɗa. Zan dawo in gani ko za mu daidaita akan motar taku?
Babu damuwa.
Eh, mu je kai.
Ai dole ka bar mu. A dole ka bar mu.
Rabe?
Eh?
Irin kuɗin mutumin nan, irin kuɗin da nake so mu yi kenan.
Idan ba mu arziki irin wannan ba, to me ma amfanin fitowar mu? Gaba ɗaya fitowar ta ma me amfanin ta? Ai ya kamata mu arziki irin wannan yadda za mu dinga yau komai siyan biskit. Ka ji ba? Mota guda uku ba mata ba.
Rabe, mu bi mutumin nan mu je mu ga wane ne shi kuma wace irin sana'a yake. Kowace irin sana'a yake ita za mu yi mu ma.
Gaskiya ne. Wai dama ba ku da sana'a yanzu kuke shirin ku samu?
Kai ba kai shiru ba shi ka ba ne. In ka go gudu. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Salamu alaikum. Barka dai.
Ya gajiya.
Ya sanu.
Lafiya ƙalau.
Mu ne ɗazu ka zo muna tsaye da mai gidanka nan muna magana.
Na gane kuma na. Ku yi haƙuri ku ɗan jira. Suna ciki da Alhaji nan da ya sai motocin nan. Yanzu za su gama tattaunawa za su fito.
A'a, mu ba gaggawa muke ba.
Okay.
Dama so muke mu ɗan tambaye ka wani abu game da Alhaji nan da ya sayi motocin nan.
Okay. Ina jin.
To yanda ya kama ƙasa
Wuyan shi yayi kauri, shi ne muke so mu san sana'arsa, mu ma mu so mu irin sana'ar da yake yi, saboda ka san da na gaba ake sanin zurfin ruwa.
Abokina, ka gane? Tabbas haka ne. Ka san akwai sana'o'in daga mutum yana yin sa a ciki, daga cewa dama akwai arziki a ciki mala mala. Amma wata sana'ar wala kawai ake ne dan a samu wani abinci da a sa riga a sa takalmi. To shi sa.
Na gane me kuke nufi. Ko ɗan canji ne. A kan faɗin garin nan babu ɗan canji kamar sa. Shine ciyaman na garin nan.
Na gane tunanin da kake, ko baka faɗa ba na san me tunaninka. Ni ma irin sa nake.
Shikenan. Shikenan. Wannan sana'ar da yake yi a cikin ta kuɗin mu yake insha Allah. Irin sana'ar da za mu yi kenan. A Rabe, mu je mu neme shi, mu yi raɓe shi saboda mu samu fahimtar juna a tsakaninmu da shi.
A ku ni ba za ku yi shawara da ni akan shiga jikin Alhaji da za ku yi ba?
Ka daina gafarta. Kana magana kamar an shaƙi magi. Ga gaskiyar a gaban mu muna gani za mu sare ka.
Wai Samani, dama har yanzu kana bin mu baka tafi ba?
Ikon Allah.
Mu je, mu je mu jira shi.
Eh, bari mu jira shi kaji.
Ok, to ba damuwa.
Ni ne na.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a.
Yanzu da zan ba ku shawara ku ɗauka. Da kun rabu da maganar wannan Alhaji. Ba abin da za ku ƙaru da shi. Kun ga shawara a fusace? Motar ku da za ku sayar, idan kun siyar ɗan kuɗin da kuka samu, ku tafi bayan gari, ku sai ƴar ɗan filin ku ƙato a yanyanka shi, ku siyar, ku dinga cin ɗan ƴar ribar ku ko ƙaƙa.
Ina ruwanka? Me ya zafi haka? Daga rakiya za ka dinga mana mugun fata kana ta ba za mu samu komai ba?
Wai tsaya Rabe, mun ban da ma iskanci irin na Sammani, mun faje gurin dandalin da masu gidan nasa suke zama. Mun ga yanayin su gaba ɗayan su. In ka ga mai gidan naka fa mun gan shi fa a motse, duk yunwa sun yi haka da yunwa.
Dan ka gan shi a haka, to ba yunwa bace. Wannan da kuke gani shi rayuwarsa haka take kwata-kwata, tsafta bata dame shi ba, a ƙazaminsa yake. Bai damu da wata harkar swag ba. Wannan jikinsa akwai wuta.
Ta yi. Eh, da wutar da ke gasa kan jikinsa da shi. In dai ba wutar da ke gasa kansa da shi ba, ina arziki ke cikin wannan mutumin daga kaga inuwarsa kaga cewa tabbas wannan mutumin sun ɗan da shi da talauci. Da ganin inuwarsa kaga talauci ya daure shi.
Juma da ɗan Jummai.
Ka ji mahaukaci? Ka ƙara shiga harkar mu, kar ka ƙara shiga na gaya maka.
Na dalili. Yawwa, yawwa.
Yauwa Alhaji. A'a. Ina ka baro Alhajin ne?
Dan Allah ku yi haƙuri.
Eh.
Ku yi haƙuri na ɗan ɓata muku lokaci. Kun san harkar kuɗi sai a hankali.
Gaskiya ne.
Yanzu mu je in duba mota taku sai mu yi magana.
A'a, ina ka baro Alhajin?
A yanzu ba wannan ba. Alhaji, gaya mana yana ina kada ya kubce mana.
Ko lafiya kuke neman sa?
Yana ina, don Allah kada ka bari ya kubce mana.
Ai ni tun ɗazu ya fita ya bar ni a ciki, ban san ma ina yayi ba.
Haba Alhaji, ina yi? Ai kafan mu kafarka.
Kamar yaya?
Kamar yadda na gaya maka, kai kwanya ce ba kanka, kana ji Allah samu mutum harkoki ka zaka mutum saka kai tafi.
Rabe, sake shi.
An kiya sake shi.
Ka ce sake ni.
Dan me sake ka? An kiya sake ka.
Ka sake ni nace.
An kiya sake ka.
Sake shi mu je mu nemi.
Kafar sa kafar mu wannan mutum ya zai mana haka. Wannan ya gangaci mutum kirkiri ga wannan ba zai yi ba haba da Alhaji.
To in muka in karke shi in ya gudu fushi. Rabe,
Eh.
Malam, ka sake ni mana.
ka zo mu je na gaya ma mu je mu nemi mutumin nan.
Haba da Allah, so tsabar rashin lissafi me yake damun kai da kai?
Samani. Waɗannan irin mutane ka kawo mini. Anya ko ba mahaukata ba ne?
Lafiyarsa ƙalau Alhaji. Kawai kuɗi suke so su yi ko ta halin ƙaƙa. Zan je in bai ido na abinci don ba zan bari kallo ya wuce ni ba.
Samani!
Ina zuwa.
Jama'a ku tare! Ku tare jama'a ku tare! Jama'a ku tare ku tare! Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ilu. Ilu an yi mana sa'a nan wurin kuwa?
To wannan shine abin da nake so in gaya muku. Na ce ba ku shawara da ni ba, kuka kallon a mahaukaci. Yanzu ga abin da gare waya nan.
Anya akwai albarka a harkar nan kuwa?
Wannan shirin da kuka kalla kamfanin baƙin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Haba da Allah, wanga masifa da mitai kama.
Hawa, ni ba da ɗawafi ba sai kaiwa nake ina kawowa, wai ina neman network. Wallahi ba ni sake wahal da kaina wajen sayan wata data, gwamma in rinka sayi kamar wadda nika saya tun farko.
Ka dinga haƙuri. Ni ma gashi ina gwada tawa datar. In ta yi sai in buɗe maka hotspot.
Kin ga.
Kwantar da hankalinka. Ai in dai maganar data ce, to na zo maka da mafita.
Allah ma hawo.
Kwarai kuwa, shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Amarya, shiga cikin App Store ɗin wayarki. Ku download ɗin manhajar Data Cheapest.
Data Cheapest. Ma Tabbas na samu biyan buƙata da ka gabatar min da Data Cheapest.
Sama. Data Cheapest wata manhaja ce da take da sauƙi da ƙarfi, sannan ga sauƙin farashi. Za ku iya sayan MTN data 1 gig akan ₦200 kacal, sannan za ku iya biyan kuɗin jarabawar WAEC, NECO, NABTEB da JAMB da kuma wani irin bill da TV subscription. Data Cheapest.
Biyan buƙata nan take.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan. Yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako hadama ka kasa gano daidai.
Halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato, wai malala kuma tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu, amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema, ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma, muddin in ka haɗa da ci da zafin nema. Wayo in yayi yawa yakan zamanto wauta, bayan wayon ƙarshe za ka dawo ɓuya. Ka kasa haja babu mai sayan ko ɗai ma, Allah ba mu tsari da mu da zafin nema. Ina ji bature can garinmu ya yi turanci, don't work hard, work smart, ai shi ya fi. Kar kai kishi hassada garin sai ka ci, sai ya bare dan ka haɗa da zafin nema. Ba a samun dukiya da zafin nema, ba a zamowa mai kuɗi da zafin nema. Ba a samun